Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Filin daga wallahi tallahi.
Banni banni, wallahi yariyar nan yau sai ta gane ba ta da wayau.
Da ke kin isa da kin ga gidan uwa. Ki zai fada.
Wasu ko wani faɗa nan gurin yin faɗa ne?
Wai ba su ɗakin ne?
Wai ba mu ɗakin? Ku je ku tambaye mai gidan ku wanda ya bani ɗaki.
Ki shiru mana.
Kuɗi ne ko? To ku zo ku yi waje, manaja ya ce za a dawo muku da komai na
ku zo ku.
A da mana da komai na to a da mana da kuɗin mu. Idan aka da da kuɗin sai mu da da komai. Hakke kin isa?
Na
Ke kin isa? Wai an shigo garin nan. Kaɗan kenan daga cikin masoyana. Taxi no garage! Haka za a ƙara taxi no garage.
Gari gari.
Zino garage, a haka za a ƙare. A haka za a ƙare. A haka aka zo dama kuma a haka za a ƙare. An zo an koma ba tafi da komai ba.
To wai menene ma musababin ma faɗan?
Baba, wannan baƙuwar ce ta shigo take ta mana hayaniya, tana tada mana hankali. Sannan wa'annan su kuma sun zo sai wani ihu suke mana kamar sun haife mu.
Kuma manajan da ya ce a tafi da su, a kore su kawai.
Ko kuma ba za a yi haka ba. Ku wuce da ita wacce zo ta haɗa rigima. Ku ga manaja, to zan zo same shi da kaina.
Zan tafi, zan tafi, amma wallahi wallahi za ku ga abin da zai Za ku gani.
Har akwai yare
Sai na Sai na Wallahi sai na
Garin naku. Kai da garin naku. Ni za ka ga wani hanci? Ƙaramin rashin kunya kake yi, ka je ka tambaya asali na. Asali na gado na rashin kunya ne ƙarshe ke.
Na ce ya isa ko? Haba.
Dan Allah dan Annabi kake takura mu. Ina laitan take? Eh? Ina laita?
To ina ma za ku ga laitan? Bayan wayannan 'yan lawahan sun ware da shi.
Haba dai, ya za a yi ta ɗaule ta, ke ta ya aka yi kika sani?
Kamar yawa ya faɗa min bayan ina gani ita bacin masifan ma har sata take. Ina gani ta nannaɗe shi ta wuce da shi.
Ki ce dama sata ne ya kawo ta kenan. Da yanzu kuma me za ta yi da laita? Na shiga.
Oho.
To yanzu ya za mu yi mu kunna?
Bari in dawo, yanzun nan zan kawo muku da leta, ku bani minti 2.
Kamar ya?
Ka ji yar gari.
A ina za ki samu?
Ina ruwanki, ke dai ki jira ni ki ga minti 2 yanzu zan kawo miki leta.
Ke bayan zuke-zuken ma har da dogon hannu?
Na bi dogon hannu da gudu.
Gaskiya ni wannan 'yar tsoro take bani. Karfa muna cikin ɗakin nan a zo a cika hannu da mu a wuce.
Salamu alaikum.
Lafiya?
Wallahi na zo ne a ara mana leta saboda za mu kunna shisha.
Ga ta nan ɗauki.
Na gode.
Kin ga? Ki je da ita kar ki dawo.
Gashi nan na samo mana leta, sai ku tashi.
Yar gari, kin koga ta samo laita ɗin.
Ha'a. Faɗa muku ni ɗin wasa ce.
Ke da Allah dakata. Wai ba za ki tashi ki shirya ba ne? Kina ganin muna ta shiri ke kina kwance? Ko so kike mu jira ki kuma?
Lalla ƙyale ta. Ai dama aikin ta kenan nauyin jiki. Daga an tashi za a je gu sai kiga ta fara dawowa baya. Ko da za mu taho ita ta bata mana lokaci.
Kaina ne yake ciwo sosai wallahi, ba zan iya zuwa ko ina ba.
Kamar ya ba za ki iya zuwa ko ina ba? To menene amfanin zuwan naki garin idan har ba za ki je wurin fatin ba?
Wannan kuma ke ta shafa. Let's be going, jare.
To ya zan yi? Ita lafiya ai uwar jiki ce. Ko me ake yi sai da lafiya ake yi. Gaskiya ba zan je ba. Sai kun dawo.
Fata kika gani?
You look so cute.
Ya sama Allah ko? Ki ce yau akwai jigi.
Haba.
Duniya a duniya ne. A duniya ne.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira.
Za mu haɗa Aziza da Abdulmalik a aure.
Kina nufin ki ce ke ba ki amince ba?
Alhamdulillah.
Ban amince ba yayi Malik, kuma ba zan taɓa amincewa ba. Saboda ni tsakanina da kai ba soyayya ba ne ba, shakuwa ne.
Ka sa ranka cewa ba kai kaɗai ba ne.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Asin da asin.
Asin da asin.
Asin da asin soyayya nake ban gaji ba, saboda maza jari in ji yan Hausa alo.
Asin da asin soyayya da kai ban gaji.
Malam, baka iya ba da haƙuri ba ne?
Ya haƙuri, wallahi ban ganki ba.
Nan gaba idan za ka yi tafiya, ka ringa kallon gabanka. Dubi yadda ka zubar min da takardu sai ka ce wani makaho.
Ya haƙuri.
To me basti yake nufi?
Dan uwan juna kenan.
Dalla ware.
Asin da asin ra'ayin mu ɗaya, hanta da jini kun gaba rabuwa, mu sanya raba mu babu dama haka za ya.
Gidan shan magani na Alhikima ta.
Allah ya warkar da wanda suke zuwa wurinmu neman magani. Duk wata larurar da take damunka za ka iya samun maganinta a cibiyar Alhikima da izinin Allah. Al'ummar Kano masu albarka, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Kano insha Allahu da izinin Allah.
Ranar 15 ga watan tara zan yi aiki na tsawon sati ɗaya har zuwa ranar 22 ga watan tara a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. In na gama aiki a garin Kano, insha Allahu zan tafi jihar Bauchi, cikin garin Bauchi, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan tara zuwa ranar 28 ga watan tara. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin garin Bauchi insha Allahu Rabbi a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Idan muka gama aiki a jihar Bauchi, za mu tafi cikin garin Jimeta na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 30 ga watan tara insha Allahu Rabbi zuwa ranar 5 ga watan goma insha Allahu Rabbi a cikin garin Jimeta. Za mu yi aiki na tsawon kwana 5 da izinin Allah.
Ina muku fatan alheri ku duk samarin da kuka kuke aiki wannan aiki, ku ci gaba da shi. Allah ya buɗa mana gaba ki ɗaya. Allah ya sa ku gaba ki ɗaya abin da kuka yi ɗauka. Saboda haka ni dai babban ƙarfin da zan yi a haɗa da tsoron Allah duk al'amarin da ake ciki. Shi ne dai babban shawara da zan ba ku.
Daga cikin garin Jimeta za mu tafi cikin garin Mubi na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 8 ga watan goma zuwa ranar 22 ga watan goma. Za mu yi aiki na kwana 12 a cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi a nan unguwar Kolere. Muna kallon INEC office, gidan Alhaji Umaru Jibrilla a cikin garin Mubi. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi. Muna roƙon Allah duk wanda ya zo wurinmu Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya warke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center. Cibiyar da ta yi suna ta shahara wajen bijirowa tare da binciko ingantattun magunguna kamar matsala irin na ciwon jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko matsala na ciwon sanyi. Wannan cibiya ta yi gagarumin ƙoƙari wajen fitar da magani irin na hepatitis B ko kuma matsala na ciwon siga, diabetes type 1, type 2. Wannan cibiya tamu muna ba da maganin da ya shafi ɓangaren ciwon koda. Wannan cibiya bata tsaya nan ba, cikin binciken da take yi ta binciko maganin da muke kira masturbation cleanser. Wannan magani namu da muka sa wa suna masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur ne. Magani ne da ke warkar da dukkanin wata matsala da dan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i, maza da mata. Babban ofishin mu a cikin garin Kano yana nan anguwar Hotoro, Tsamiyar Boka, daidai kwanar asibitin Galula. A cikin garin Funtuwa muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. A cikin garin Jalingo muna nan a Magwai bayan Aroma Restaurant. A cikin babban birnin Niamey muna nan a nan Ecole Lazare N, nan bayan masallacin Tukur daga arewa kamar zaka tayya Ecole Al-Maktoum. A cikin garin Agadez muna nan daidai Plaque Coca-Cola. A cikin garin Maradi muna nan a anguwar Zaria kusan Ecole Manyan Gobe. Idan aka je za a same mu a kowane lokaci akan kowace buƙata. Wannan cibiya ta mu tana da lambobin yabo ta fannin cika alkawari wajen aika sakonnin magunguna da mutane suka siya a gurinmu a ko ina suke a faɗin duniya.
Dole ki min waya mana ki ce in dawo gida. Wannan ya ka.
Yau ka manta girki na ne ni kan mai gida?
Wallahi ɗanɗanon ne ba iri ɗaya ba.
Oke, kana so ka ce ni ban iya girki ba kenan ko?
Ina zuwa.
Haba ‘yar uwa, me na ɗaga murya? Ai bari ki ji, ba wani abu ba ne sirrin ɗanɗanon girki na in banda Dahir Kori. Dahir Kori shine yake sa girki na yayi ɗanɗano har miji ya sata hanya zai cika cikinsa ke kina can kina zaune. Wannan shine sirrin Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Dahir Kori shine sirrin ɗanɗanon girki na.
Gaskiya ne, Dahir Kori.
Dahir
Kori. Tabbas ina mata masu son girkin siye ɗanɗano, ina mata masu son girkin siye daɗi, ina mata masu son girkin siye ƙamshi. Ku garzayo, ga dama ta same ku, wato shahararren kamfanin nan wanda ake kira da Dahir Kori Foda sun yunkuro domin yi muku kayan girke-girke nau'i daban-daban me sa girki ƙamshi, wato Dahir Kori Foda. Sun zuba shi a mazubi kala daban-daban. Uwar gida, kar ki manta, idan kin je sayan Dahir Kori Foda za ki gan shi a mazubi na roba, za ki Ganshi a mazubi na leda, akwai leda karama, akwai leda babba. Tabbas Dahir Kori Foda sun zama zakaran gwajin dafi wajen sa kamshin girki, wajen ƙayatar da girki domin mai gida ya ji daɗin girkin uwar gida. Dahir Kori Foda suna da farashi mai rahusa ga masu sayan ɗaiɗai ko sari. Za su iya tuntuɓar mu a bar mu kamar haka: 07030303190 ko kuma 07011118367. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Dahir Kori Foda, ko ne na ɗaya.
Masu jinyoyi muna roƙonka Allah dan rahamarka, Allah ka ɗauke jinyar. Waɗanda ‘ya'yansu ne ba lafiya, Allah dan girmanka Allah ka ba su lafiya. Waɗanda a karan kansu ne, Allah dan rahamarka Allah ka ba su lafiya. Waɗanda buƙatu ne, matsala ce take damunsu, Allah ba mai ɗauke matsala sai kai, ba mai biyan buƙata sai kai, ba mai share hawaye sai kai. Allah mun yi tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah dan rahamarka Allah ka biya buƙatar kowa. Wa ma sha'una illa an ya sha Allah. Allah ka biya buƙatar kowa dan rahamarka. Kamar yadda kowa da kowa ya sani, duk ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a ni da kaina ina Kano, Tsamiya Babba, da ikon Allah. Ranar Asabar da ranar Lahadi ina Jalingo, jihar Taraba, a nan bypass na Jaura Gana, daidai CBN, da ikon Allah. Ranar Litinin da kuma ranar Talata ina Adamawa a Jimeta a Numan Road kusa da gidan man Jasko da ikon Allah. Ranar Asabar da ranar Lahadi da kuma ranar Litinin akwai wakili na a Sokoto a nan gidan Igwai, yana aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin. Akwai wakili na a jihar Nasarawa a Shabu, yana aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin. Akwai wakili na Kwara a Ilorin daidai Kulanda Market, zai yi aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin a nan Ilorin in Allah ya yarda. Allah muna roƙonka don rahamarka, Allah muna roƙonka don san da muke wa Annabi Muhammadu. Ya Allah, duk wanda yake zuwa gun nan Allah ka biya buƙatarsa.
Duniya a duniya ne. A duniya.
Ma na ma ne so miki ko dan ki dan gyara bakin kin ga ba lafi a jikin naki ya fara kyau ko? To bismillah ko.
Kamar ka san ko baki na na ɗan jin wani yanayi.
Allah. A'a, kin ganki zai fes da ke ne. To Allah ya bar mu tare ko?
Amin malam.
Wallahi. Ummina, ummina. Ai iyayenki Allah shi musu albarka. Wallahi tallahi. Ni ba abin da zan ce sai godiya. Wallahi tallahi. Ummi, ki san abin da zan gaya miki? Wallahi tallahi wannan auren da nan da ke wallahi addu'a ta ma ta fara raguwa. Ba na roƙon ubangijin da ya kamata.
Kamar ya kuma?
To ai shi ma abin aikin ki ai ibada ne. Shi ma ibada ne.
To.
Ai ba wai sabo ba ne. To dan taɓa wannan ki ji ko yaya. Yawwa, ko ke me faru?
Ka.
Menene?
Ba zan iya ci ba, ba na so, dan Allah ɗauke shi daga ɗakin nan.
To caca caca ɗauke. Kinga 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 fa za ki ji.
Dan Allah ka canya naman nan, ni dai ba na son warin shi ma kwata-kwata.
To na je, to na je na je na ɗauke.
Ga shi nan, ga wani nan ma ɗauke ɗauke ɗauke.
To na to a ɗauke. Wallahi yaƙi. To yanzu me kike so a miki?
In za a samu ɗumamen tuwo ni shi nake so, miyar kuka wadda ta ji wake.
To inda to wani dumame duk inda yake za a yi mishi a kawo, kwanta da hankalinki. Ba za a rasa ban je nemi miki.
Yawwa.
Ai abin da ke so shi za a yi. Kin ji ko?
Sauri to.
To na sani.
Ha, ba ka ɗauke nama ba fa zo!
To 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 to.
Na Allah fita da shi, yi sauri ka ɗauke.
Ki daina min irin kake ji mutum ta jiwo.
To ni dai fita da shi fita.
Kisa muna da maƙiya.
Na ji fita da shi ni dai.
Na kai.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Ne kai? Yake nema daga gare ni. Idan kuɗi na da ki zan baka. Kada kashe ni.
Ina takardun da suke gurinka? Ina takardun da suke gurinka? Ina takardun da ka zo da su?
Gaskiya.
Sa hannu a wannan. Sa hannu a wannan, kai replacing ɗinsu cikin na kwamfuta.
Zan maka da yake so. A ga kashe ni. Zan maka da yake so.
Sorry. Waya toilet? Waya toilet? Kai ne waye?
Maka abin da yake so. Kai haƙuri.
Mustapha Kamshi ne gidan turare inda ake.
To ya kika gani ya an burge ki na ƙware ki ko? Nan shine shagon Mustapha Kamshi. Dazzala maki kika duba sai kin samu abin da ya miki. Duk wani nau'in turare dan ki ƙware na ma akwai hadda irin wannan abubuwa. Na burge ki ko ban burge ki ba? So kamar yadda kuke gani nan shine shagon Mustapha Kamshi, wanda dukkanin wasu nau'ikan turarurruka na shafawa, na tsinke, na fisa, kowanne cikin taimakon Allah muna samar da su, da kuma nau'ikan abubuwan Islamic chemist. Ko ba haka ba ne ba? Kin ga ke ce mai basa. To komai muna da shi a nan gwaran. Haka duk wani kamfani da kuka san suna producing ɗan turarruka muna kawo brand ɗinsu wanda suke maƙwabtaka da mu kamar Nijar, Chadi, Ghana da sauran gurare duka muna iya tura odan mu. Adres ɗinmu kuma mutanen da mazauna Kano ko kuma in ka shigo Kano kana zuwa kasuwar Kurmi, duk girman Kurmi an san Ama Plaza. A Ama Plaza akwai number 30, to a nan shagon mu yake. Kamar yacce ka gani ko me ka gani akwai, amma babu wani abu in ka kira za a yi maka oda.
A Mustapha Kamshi mun tanadar muku hanya mafi sauƙi da kayan ku zai isa gare ku ba tare da kun zo ba.
Lambobin wayar da za a kira ko a turo saƙon message ko kuma WhatsApp, Zabiya za ta tela kora musu.
+234 8187
9213 ko kuma 70 23 44.
49 +234 67 96
Goron tula muna siyarwa.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri.
Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji, ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Lambar waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Kamar mutanen da suke sauran jihohin ƙasar nan, mun shirya tsaf wajen tura muku saƙonnin magungunanmu. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ga mutum yana tafiya takalmin shi yana cirewa ba tare da ya sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ya yi a zaune. In zai tashi sai ya dafa wani abu ko idan zai zauna. Allah ya sauke. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amalar iyalinsu. Za ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci, ko ka ga gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka ringa jin ƙuraje suna feso ma a gabanka, ko ka ringa ganin sinadarinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wanda suke shan wahala wajen yin al'ada. In kin zo yin al'ada, maranki zai riƙa miki ciwo mai tsanani, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanki. Ina ƙara kira ga waɗanda suka samu lokaci mai tsawo ba su samu ƙaruwa ba, ko idan sun samu ƙaruwan zuwa wani lokaci ma sai murna ta koma ciki. Kamar mutanen da suke fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini da sauran cututtuka. Shawarwari ko ƙarin bayani za ku iya ɗaukar lambar wayar mu a akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Ko mutanen da suke Haɗeja, jihar Jigawa, za su same mu a kan titin zuwa Guru, opposite Secretariat, Haɗeja, Jigawa State.
Gayan nan yanyana ya zo ya yi wata halifa mai kiri.
Dar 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 akwai mutum yanzu za a kawo ganda mu wanke mazaba.
Ango ka sha. Wannan turaren basanda.
Ba na fito ka buga ni ba.
Wannan da kuke gani shi ake kira da sanda fafin ko kuma abala fafin. Za ku iya samun shi a dukkanin shagunan da suke cikin Najeriya.
Ni na fi so na ɗau wanka, mota a ce ta sha kumfa, in za na zo mu sha hira, sai na jira na ɗau kwalba, feshe jiki ya sha kamshi.
Sai babban ofishinmu da ke kasuwar Sabon Gari Jambulo L9, sai kuma ƙananan reshikanmu da ke kasuwar Wambai da kuma kasuwar Kurmi. Ga kuma masu buƙata waɗanda ba cikin garin Kano kuke ba, tsari ɗaiɗai ko kuma Aerol, za ku iya kiran ma waɗannan lambobi.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya.